Jama'a, ana shirin yin juyin mulki a Najeriya. Ana shirin yin juyin mulki a Najeriya. Yau labarin na na daban ne. Ba kowa ke iya bada wannan labari ba sai mara tsoro. Christopher Musa yana shirin karɓar kujerar da Bola Ahmed Tinubu yake a kai. Duba da wani gagarumin tonon asiri da El Rufa'i ya yi. Yake cewa wannan 'yan ta'adda suna samun ɗaurin gindi ne daga gwamnatin tarayya, sannan kuma sukan samun kayan aiki ne da gwamnatin tarayya, sannan kuma suna samun kuɗin haraji da gwamnatin tarayya. To babu shakka faɗar wannan kalamu da El Rufa'i ya yi, tsohon gwamnan Kaduna, hakan ya sa Christopher Musa ya fito ya bayyana a bainan nasi, ya ce duk wani soja mai ɗamara a jiki, muddin ya yi ido da ido da ɗan ta'adda, ko da bai samu wani attention, wani ba da umarni daga sama ba, kawai ya harbe shi. Kai, ina mai ƙara muku da cewa Christopher Musa ya ce muddin ƙananan sojojinmu na Najeriya suka yi aron gama da 'yan ta'adda, to kowannen shugaban nasu wanda yake jan rundunarsu bai ba su dama ba, ya ba wa daman ƙaramin soja ya harbe wannan kwamanda nasu, shi kuma ya ba da amanna a farma 'yan ta'adda. Jama'a, ku min share ɗin bidiyon nan. Ban taɓa kawo muku bidiyon da yake na sirri ba ne wanda ba a so duniya ta sani. Ni a nawa tunanin wanda ya kai wannan. Ku yaɗa min bidiyon nan. 'Yan Najeriya a zauna zaman shiri, 'yan kudu su dawo arewa, 'yan arewa su koma kudu, duk da ba mu san yadda abin zai kasance ba. Amma wallahi tallahi ana shirin yin zanga-zanga, ana shirin yin juyin mulki a Najeriya. Furta wannan kalamu na Christopher Musa, hakan ya ɓata wa Bola Tinubu rai, duba da yadda a El Rufa'i ya fito ya tona wannan gwamnati ta Tinubu asiri cewar su ne suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda kuma suke biyan su haraji. Wannan abu ya ɓata Bola Tinubu rai. A yanzu haka maganar da ake yi, ana nan a majalisa tattaunawa da ake ta yi kan cewar Christopher Musa ya janye kalaman shi na cewar idan ƙananan sojoji sun ga 'yan ta'addar su harbe shi. Ko Christopher Musa ya ce ba zai janye wannan kalami nashi ba. Ga kalaman shi nan a sama wanda ya wallafa wannan labari hekaran jiya jiyan nan. Jama'a, ku yada mana bidiyon nan don Allah duniya ta sani. Ana shirin yin zanga, ana shirin yin juyin mulki a Najeriya. Soja yana so ya karɓi mulki a Najeriya. Jama'a, ku yada mana wannan don Allah. Ɗan uwanmu musulmi wanda suke yankin kudu su san irin zaman da za su yi na ko ta kwana. Duk da ba mu ji lokaci ba, amma muddin kana bibiya ta a wannan shafi nawa na Ahmad Ba Lokaci, kai follow ɗina, kai like, kai share ɗin bidiyon nan. Babu shakka idan lokaci ya matso ko kuma idan aka ƙayyadar da haka, za ku komai a cikin wayata, a cikin wannan TikTok na mai albarka, wanda ba na wallafa muku abin da ba shi ne ba. Jama'a, ku yaɗa mana wannan don girman Allah, ku yaɗa mana wannan bidiyon duk duniya ta sani. Musulmanmu na kudu da arewa, kowa ya kwantanta kwana. Ana shirin yin juyin mulki a Najeriya, ana shirin yin juyin mulki a Najeriya. Na sha kawo muku labarai, wasu suna ganin kamar ba haka bane, sai da ƙarshe abin ya kasance su ta mun comment suna cewa abin da ka faɗa na da a hida man gaskiya ne. Na sha yi muku irin wannan labarin. Ku yaɗa mana wannan dan Allah dan Annabi. Irana da ƙananan sojoji na Najeriya kurtu, daman kuna cewa ba kwa samun dama ne daga sama, to fa yau ga dama ta samu daga saman sama. Wannan daga Christopher Musa take, ya ce duk wani ƙaramin soja mai ɗamara na Najeriya, arewa ko kudu, in ya ga ɗan ta'adda, kai ko da wannan kwamanda nahi bai ba shi dama harbi ba, ya harbe wannan kwamanda nahi, domin shi ya ba da dama a yi harbi a kashe 'yan ta'addan nan. Wannan shine abin da Christopher Musa faɗa. To tun da ku ya faɗa muku haka, kuna yawan bidiyo kuna cewa ba kwa samun dama, to fa ga dama ta samu. Idan ku idan ganin ɗan ta'adda kawai ku harbe. Duk abin da gwamnatin tarayya za ta yi ta daɗe ba ta yi ba. Juyin mulki ne, sai an yi shi, sai an yi shi. Ku ajiye bidiyon nan ko kuma ku hau wannan sautin ɗin ku yi Duk duniya ta san abin da yake ciki. Naku Ahmad Muhammad Babu Lokaci ya kawo muku wannan lokaci, ya kawo muku wannan labari a wannan safiya. Ku mana share ɗin bidiyon nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai kuma mai comment, duk abin da ka dama kai comment, kai comment kawai, na baka dama. Ba na yanke irin comment ɗin da za ka yi a cikin abin a cikin labarai na da nake zuwa. Kawai duk comment ɗin da za ka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.